Ƙiri-ƙiri, saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so, sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movie Tone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani. Ka san mata da rauni, da wuri ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai.
Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai bada umarni Baban nan One Boy. Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Yaya ne, wai yaya za a yo a gida? Kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato, wai yaya ne?
To. Amma akan wannan sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Duk wani kwana-kwanaka, duk wani toge-togen ka san na san komai.
Baka ce ba a ce ka ci. Daga ciwon kai a ce ka ce ciwon baya.
Alfarma nake nema a gurinka ko bashi na zo ci?
Mu dai sai ta annabi, kullum ta annabi. Zancen mu na annabi, kowa ma na annabi. Zanka ce, ki zo ki a. Ke? Zubaida? A'a. Iko sai rabana. Zubaida, ni na fahimce ki na kuma karance ki 'yan kwanakin nan, walwala ki ta canza ba irin da ba. Ko har yanzu dai Nuran ne?
Wallahi mama, kamar kin shiga raina. Na rasa ta ya zan yi da abin nan da yake damuna. San Nura kullum ƙara shiga yake cikin zuciyata, kuma na rasa ta ya za a yi in tankare shi. Saboda yana da girman kai, ina jin tsoron ya min wulaƙanci.
Zubaida, kina da hankali kuwa? Wai ke yaushe zan gaya miki, sau nawa zan gaya miki a cikin gidan nan ne? Cewar duk samarin unguwan nan, duk samarin garin nan ma gaba ɗaya kai. Ki rasa wanda zuciyarki za ta makale wa sai ɗan gidan Ɗahiro? Gidan da abincin da za a ɗora ma a rana wahala ike yi?
Wallahi ma abin yana damuna, na rasa yanda zan yi.
To ya dame ki da ina? Me na sama ici balle ta na miƙo min. Zubaida, kina ku da hankali? Ke? Ki san me kike yi a rayuwarki. Ke ba mahaukaciya bace, kuma ban haifi mahaukaciya ba na sani. Ki canja tunani, ki canja taku. Ki wa kanki faɗa, ki wa kanki tunanin tatu. Ɗauki ki je ki min aiki na. Ki canja shawara tun wuri, tun dare bai miki ba wallahi. Ni zan dinga aikace aikacen, ki zana kina tunanin saurayi? San masa wani ƙoshin wahala, tafi ki je ki min wanke wanke na. Ni ne da ma wani abin arziki ne wallahi da ma na yi da kaina. Ɗa namiji? Ka kai kanka wahala? Ka an haife ka cikin wahala, ka taso cikin wahala, ka girma cikin wahala, kuma ki kare gidan aure gidan wahala?
Wannan haka yake mai kuɗi kamar wani ɗan aike. Marƙabu ɗan matu ba da kanka a sare. Kaga wanda in ya gani baya bari sai ya taɓa. Kai, Marƙabu kana sha'aninka.
Hantsi hantsi kenan. A a a. Hantsi ne ga gidan kowa.
Marƙabu.
To hantsi idan ma ina gani ba na kyalewa, ai wani abu in na gani dole in ƙyale. Ikon Allah sai kallo.
Ku menene ya gagare ku? Komai fa Allah ya baku.
Haka ne.
Kai, iko sai Allah. Marƙabu mun fa daɗe.
A a a a a a a a. Haba hantsi. Shekara nawa?
Sai dai baiwar da Allah ya ma duk wannan daɗewar tamu.
Eh.
Ba abin naka da ban sani ba.
Eh.
Sai dai wasu abubuwa.
A ayo kuma hantsi Allah na tuba, idan ka san waje ya za ka san ciki? Na ba zai yiwu ba.
Eh to haka ne.
A to.
Duk da dai cikin kafin su shiga cikin.
Ah.
Ai da taimakon mu.
A fafiyar timbe.
A Marƙabu.
Ya kai.
To ni ba fa wannan ne ya kana ba.
Eh, me faru?
Ka san mu in ka gan mu, to ruwa fa baya tsami banza.
Gaskiya ne wallahi tallahi.
Aminin ka ne ya aiko ni.
Wa?
A aminin ka mana. Ai yana nan in gaya ma yanda ka san tseren masallaci da shi da tseren masallaci haka a bar ta aure su.
To.
To shine ya ce kai hantsi, na ce Allah ya taimake ka.
Eh.
Ya ce maza tafi wajen Marƙabu. Dama kwanaki kai ka je ka karɓo mun 5.
Eh.
To ka je ka ce ƙaro 5, kaga sun zama 10 kenan. Eh, 10,000 ba? To ita wannan gomar ran da Allah ya kawo ya sarewa sai a samu a biya ta.
Ina hantsi.
Sannan.
Billahi lazi ba sai na rantse maka ba. In dai bashi ne zan ɗauka in bawo mai gari. Wallahi in sharafa ake yi a ce sai na ba da bashi zai farfaɗo, wallahi sai dai wuce. Ai ba hauka ake ba. Bari in gaya ma da Allah saurara ka ji. Ni kuɗi na fa ba na bashi ba ne. Inda gidansa ya ɗaga ko kango ya kawo sai in saya. Kai ni baka sani ba. Kuɗi na na sayan kango ne ko kai makabarta ka ɗaga mun zan iya siya ba ne. Kuɗi na na sayan makabarta ne da filaye. Amma kiran da kai mun bari dan baka dan wani abu ka dan sha ruwa. Maganar sa kwata cewa a bashi bashi Dan girman Allah kar ka sake kama wannan magana, ni bana buƙatar irin wannan magana kwata kwata.
Ga dumin nan. Ga dubun nan.
Akwai abin da nake nema.
Ha?
Akwai abin da nake nema, ga sana yawa. Ungwa mana, haramun ne a miƙo ma kuɗi kake karɓa. Yawwa, maganar mai gari ka ajiye ta a gefe.
Yanzu duk wannan kirarin a Murtala?
Kai nawa ne. A to mutane yanzu ka je ka sai gasara ta 10 ko ta 15 aka kaɗa ma sai ka je ka sai da ka dawo tarwai. A ina hantsi.
Na'am.
Ni ku hantsi kwana biyu. Ko wata ƴar mai ɗan rangwamen gata ba kai magana ba, ko wata ƴar budurwa haka sakin wawa.
Ai kai markabu harkar taka ce wani lokacin ni bana iya gane mata.
Ban gane ba ka gane ba, me ya faru?
To yanzu kaga yau bakin Fulani za a yi.
Eh.
Amma kuɗin da zan sa a aljihuna in hau abin hawa in je kasuwan ma ina nake da shi.
A to kwanta da hankalinka, in dai wannan ne ina zuwa.
Za a samu?
Ah! Dan iska ne ni?
500 fa.
500 mana, yi mana.
500 fa.
Ɗauki karɓi, haramun ne a ba kuɗi kike ba wallahi tallahi. Ha?
To yanzu a 500 nan ni nawa zan ɗauka in hau abin hawa har ita ma in je in ɗauko ta? Haba da Allah.
To kuma hantsi ka je mana, in aka shirya abin da in aka zo ba sai kuma a warware ba?
Kaga kai ka kasa ganewa ne.
Eh.
Yanzu dai wannan 500 ta wuce.
Ta ka ce wannan.
To in kana so mu yi nasara, yi ƙoƙari ka kawo abin da in an samu, in an same ta za a ɗan shimfiɗa
Za a shi.
a sato zuciyarta.
A to kuma wannan ba wai kana saka ce min wanda za a bata?
Ai wanda za a bata mana.
A'a yo kuma Allah na tuba ka ji ka ya Rasulullahi ina zuwa. Ni wannan ne ai an gama. Ha? Kun ga dubu. Ga mata dubu.
Dubu?
Dubu eh.
Ni 500 ita dubu.
Ita dubu kai 500.
Kai ka ji ɗan tsinanniya.
Kar ka manta da ka je fa haka za ka yi.
Na'am?
Kai Mortiman.
Eh?
Mortiman. Ka ja ga.
Kai, Allah ya kiyaye. Ai da kace wartuman ɗin nan.
Allah wallahi. Yaya.
Eh?
Yaya.
Kai, da aka jin gama.
Allah. Eh. Eh.
Allah ta fi ka komai.
Ah!
Allah wallahi. Ka bari.
Yayi nawa?
To kai ko harkar nan za koma ne?
Me?
Sai mun haɗu.
Hantsi daga gidan kowa. Kai! Alquran.
To ka da muka yi da shi.
Wallahi makabu ba da imani. Haɗuwar mu da shi bai tsina na komai ba. Yanzu in ce da shi, ni da shi na ma faɗa masa ga fa halin da nake ciki. Ba da ko kuma ban da shi.
Ai ranka ya daɗe. Tun da na yi wayo ban taɓa yi wa ɗan wani addu'a irin yau ba. Da na sa mato a gaba, na riƙa zazzaga mato addu'a.
Wai a samu kanshi.
Dan in shawo kanshi in fusgo tunaninsa kawo abin da za a kama. Amma ƙarshe marƙabu cewa yi kayi hantsi bari in gaya ma. Idan mato ne zai fito da dawo daga lahira ya dawo duniya, naira tawa ba zai ci ba. To mutumin da ya gaya mahaifinsa haka?
A marƙabu abin nashi yayi nisa. To yanzu kai a tunaninka yanzu ka dawo ni ka sani gaba kuma ka san abin nan babu.
Na.
Wallahi in ga maka gaskiya, kai ko wani zai wuce nan kuɗin shi ya faɗi ba zan ce da shi dawo ka ɗauka ba. A zaman nan da ka ganna yi ya wucewa kuɗin ya faɗi a ƙasa in ce zo ka ɗauka da wahala, sai dai ya zama rance a kaina. Na ɗauka daga baya na ga zai koma in ce waye wani bako ya zo wurin shi a kai masa kuɗin.
Ni duk ba wannan ce take yake damuna ba. Kai baka da shi. Ni hantsi leƙa gidan kowa bani da shi. Kuma a duniyan nan ba abin da yake damuna illa in ga na da Jimmalo gidana. Kuma kai nake so ka biya kuɗin sadakin nan.
Batun Jimmalo yadda a ba da sadaki bai dame ni ba sosai kamar abin ai duk abin guda ɗaya bai damuna, amma na yau da kullum shi nake ji. Yanzu in bari Jimmalo ta dawo gidanka ai na kashe kaina. Ai ƙara haka ka fi fitowa fili mu zauna da kai, duk wani abu wani abinci da shigo a kawo maka kaci. Duk in ta zo ma ta gida biyu kenan zan yi wa cefane da gidana da gidanka. Kawai ka rabu da ita.
To kawo ko ba zan iya tunanin inda za a sayar a samu kuɗi ba.
In haka ne zan ba da.
Zan ba ta sadaki, za a dawo da ita.
To.
To ina labari?
To kaɗan bani lokaci. Zan je zan yi tunani ina ne za a sayar.
Allah.
Allah wallahi. Makabartan ma.
Kai ta rigima da mamata a cikin a kwance. Wani abu zo samu mutum.
To ko ranka ya daɗe.
Na'am.
In tsoro kake kai rigima da mamata. To a taɓa na masu rai.
Ba na so ya faɗa da. To wane ne kake gani?
Maimakon mu kasuwa da aka je aka jingina ta a jikin masallacin Juma'a. Mu yi ƙoƙari a rage faɗin masallacin Juma'a.
Ina zuwa. Shikenan. Za a san da yadda za a yi. Ka san ba huduwa za a yi haka nan ba.
To,
Eh, ba huduwa za a yi gaba da dabara ake yi.
ka zan dai je zan ta tunani.
Ka dai tuno. Eh.
To sai ka ji ni, Allah taimake ka.
To ma amma dan Allah in tunin da za ka yi, kar ka sake irin na wancan kwaɗin wancan lokacin. Ka ga ban fita wancan lokacin ba. Ka je ka ɗora wuta, ka danno wuta daga gidan liman. Aka zo aka ce kaga ni kaɗai na san kai ka sa wuta.
Ba eh, kai dai ka a bayan labai kuma irin wannan tashin tashina ai
To shikenan. Liman ya ji ciwon abu.
To ya za a yi?
Suka yi ta maka addu'a, suka yi ta tsine.
Wannan yarinya me za a ce mata?
Habatan Allah hantsi.
Yarinya mai fara, yarinya mai fara.
Oho, bai fara ka ce da waye da na biyu za a haɗa duk gaba ɗaya.
Dan Allah dan Annabi Hantsi. Na rantse maka da Allah zan baka, wallahi ba wasa nake ma da hankali.
To ai renin hankalin naka yayi yawa, Alkudu.
Kaga.
₦500 amma ta zama sai idan ka ji na ina wannan layin sai ka canza nan, sai ka bi nan ka bi nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na rantse da Allah na ce zan baka.
Kai Alkudu, bari in gaya ma, kaga kafa ta kafa ga sai gaban mai gari.
Dan Allah ka bani.
Akan wannan kuɗin ina gaya ma.
Dan Allah ka bani Allah, dan Allah ka rufa, dan Allah ka rufa min asiri wallahi.
Ina zaka? Ina zaka? Wallahi ba zan rufa maka ba.
Dan Allah ka rufa min dan kaga kaga dan Allah ni in muka je gaban mai gari wallahi in wannan 500 ɗin tana iya binciko abin da yau ba zan kwana a gidana ba.
To ban kuɗi na, ban kuɗi na, ban kuɗi na, kai tafiyar ka.
Laifi na a fadan mai garin nan wallahi yawa gare ta.
Alkudu, wallahi tallahi zan ɗauke ka a ka.
Na'am?
Kuma in na ɗauke ka a kai a ka na kai ka gaban mai gari, Allah sai ka biya kuɗin ɗauka.
Hantsi, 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 ba kyau musulmi ya ci mutuncin ɗan uwan shi musulmi, Hantsi.
Ina gaya maka. Ni ba cin mutunci na kai ba?
Hantsi,
500 nan da ka ban min ita, in na juya ta zuwa yanzu nawa za ta zama?
Hantsi, ai ka san in ina da su.
Da me zan ji?
Yanzu Hantsi kai ka san dai da ƙarfin bala'i ma in ina da su ban isa in riƙe maka ba.
To ai an yi ne ni na gaji.
Ba ni da su ne.
To shikenan.
Hantsi, wayo, wayo Allah, la Hantsi dan Allah ka taimaka min.
Abin naka iskancin naku yayi yawa. Da me mutum zai ji?
Ya haƙuri.
Wallahi kai kazan.
Ka gama haka tuna min da kace da mai mutum zai jin nan ban maka jaji ba akan wannan rashin mutuncin da Ɗahiro zai maka.
Eh. Ayro kuma?
Eh?
Me?
To yanzu yaushe rabanka da zuwa hayin liman wajen yayanka?
Eh, ai za a kai mako 3.
Haba!
To ya aka yi?
Haba! Wallahi ni baka san komai ba.
Me ya faru?
Yanzu Ɗahiro tsohuwan mai ɗakin ka yake bi. Ina wannan gona tashi mai gawo.
Eh.
Ya saida ta ya amshi kuɗi zai fantsama wajen sha'anin biki da mai ɗakin ka.
Wai ɗahira?
Ɗahiro.
Ka tabbatar?
Kaga riƙe hannuna mu je, ni ne shaida.
A'a, a'a. Alkudo, 500 nan na yafe ma.
Na'am. Allah?
Allah sai na ci mutuncin to ai wancan yafi wannan nakan. Sawun giwa ne take na raƙumi.
Eh, to kaga na ni kuma saboda wannan 500 ɗin da ka yafe min duk inda na ji wani ƙishin ƙishin ɗin labari zan zo in gaya maka.
Na yafe ma, na yafe maka.
Wallahi. Aba in ka san wata ai baka san wata ba.
Laila ba ƙaramin ɓata mun rai kai ba. Tun sabo na samu labarin ka zo garin nan. Ina ta neman ka a garin nan amma ban ganka ba.
Towa muka yi, kuma muka yi taho cikin dare a hanya muka kwana. Ana sallah asuba ina durowa garin nan. Haba.
Ya labarin Fatakwal?
Fatakwal? Labari ko labaru?
Allah mutumina.
Allah ya dai labaru.
Ba na sha.
Ai bari in gaya ma. Ai na gano gurin yawo. Ai wannan tafiyar da ni, alhamdulillah, na gano inda ya kamata mu tarkata kayan mu mu je mu yawon mu mu more. Amma fa tafiyar ba za ta yi ba da kuɗi. Kuma in taƙaice mama, duk wani iskanci da wata kisisina na iskanci, ai he garin nan.
Allah balele.
Allah.
To fa gaskiya balele bari ka ji.
Sabi. Eh.
Idan dai har ba mu je birni ba, ba mu je garin nan ba, to gaskiya mun tauye rayuwar mu.
Gaskiya bari ka jin gama.
Ai ni wannan bazama da baba ya mun ba karamar matsala ya ƙara haifarwa da kansa ba. To bari ka ji. Da ban san wai in tsaya wai ina wani lalibe a ɗakin baba wai in saci kuɗinsa. Amma in ta kai ta kawo lalibe nake in ɗebi kuɗinsa. Kuma a sannu a hankali Allah zai ban sa'an kwasa.
Allah na gidana.
Allah.
To dan Allah dan annabi Balela, abin da za ka yi. Kana ji?
Eh.
Ka yi duk yanda za ka yi ka tako mana wannan kullum. Dan mu fice mu bar garin nan.
Haba. Kai ana maganar kuɗi kana maganar wai kulli. Wasan yara ma kenan. Ni da nake so ne arba da jakankunan kuɗi ko kuma buhunhuna.
Kai!
Allah. Kai kan uba.
Ye?
Ai.
Abin da za ka yi kenan.
Ɗahiro, wai na ce wai yaushe ne ranar ɗaurin auren nan ne?
To, ban da wannan juma'a ta sama.
Ka ce lokacin ya to?
A, kamar yau ne ai.
Allah bi iko.
Kai ma wani ka san abin ikon Allah?
Na'am.
Da an ɗaura auren nan ba wani jan kafa, tarewa za ta yi.
Ka ce goshinka za mu ga yana ƙyalli ranar.
Ai da samu na koda
Ɗahiro! Ɗahiro! Wajenka na zo. Kai Ɗahiro, alƙur'anin Allah ka tattara ka fita daga idanuna. Baka da kunya, ni zan saki mata ka ce za ka aure ta?
Ai gashi nan kawo kanka ansa. Ni ne wanda zan auri matar da ka saki. Haramun ne? Na aikata abu haram? Ba haramun ba ne.
Kai ka fi kowa sanin irin haramcin da kai. Yanzu kai in baka da kunya, saraki baiwar Allah kuma koma hannun za ta yi, amma ka zo ka ce kai za ka koma kana neman ta?
Waye saraki? Kai? Wannan bai dace ma ya fito daga bakinka ba. Kai ba cikakken dan ma'abban ma na mai gari bai baka ba. In ba da ba ina ganin mutunci ba fa mutuncin ka nake gani ba, mutuncin kaina, domin na san mutuncin kaina, ni mai sana'a ne. Domin in ba da ban haka ba, inda ka biyo ni gurin sana'ata sai na ɗau awartakin nan na make ka da shi, in ya so ka mutu ko a ɗauke ka a nema maka magani, don ba da cikakken lafiya ce da kai ba.
Banda sana'a.
Kana da ita.
Billahi la ilaha illa Zauna.
Kana da ita ne, kana da ita an faɗa. Ni ba ka biyo ni gurin sana'ata ba.
Kai kai, haba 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 haba.
Dan kulu, dan kulu, dan kulu, dan kulu.
Ku haƙuri.
Ya saka makogoro.
Ya sake ka a gaban ni.
Wallahi.
Sake shi, sake shi.
Dan kulu, Ka ga dan kulu.
Sake shi, sake shi. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wallahi in ka sake ka kashe ni. Na rantse da Allah sati ba za ka yi ba kai ma ka.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Na kashe ka din.
Kamar makogoro.
Kashe ka an ya sake ka. Mana mu kunya ƙarya.
Sake shi.
Mana kunya ƙarya. Ya sake kuma ne da shi.
Dan kulu. Ku safe sakan makogoro na.
An ya sake ka ba kashe zaka yi rigima da ni ba.
Sake shi.
Kai mana magana.
Sake shi.
Kar ka kashe ni ban kar ka kashe ni ban kalmar shahada.
Yunwa ta cinye ka. Au au au.
Kar ka kashe ni ban kalmar shahada.
Yo yo ina kai shara ta fito
Ya haƙuri.
Wallahi.
daga bakin azalimi.
Allah ya taimake ka.
Mamala ka ban da na.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Ka ce za ka yi tunani, ka ce za ka yi tunani.
Ka daɗe ka yi ƙarko kamar girman dabino.
Haba.
Allah ya sa ka yi shekaru irin na dabino.
In ana samun abin taɓa ba. Idan ana samun abin taɓawa kenan. Haba da Allah hatsi ka bata mana rai.
Ranka ya daɗe, to kwantar da hankalinka. Tun da Allah ya haɗa mu ban taɓa kawo maka mafita da labari wacce zai taimake ka. Ni ma ya taimakan ba irin yanzu.
To don Allah faɗi. Faɗe ta don ya za a yi.
Ai na samo mafita. Wato ranka ya daɗe, idan an jima zaman fada bari ka ji. To ranka daɗe, yau rana ɗaya dai. Yau ɗaya dai.
Wato Ɗahiru, mu ƙara gode wa Allah. Sauke nauyi a ce da ranka an sauke nauyi ba ƙaramin wani babban abu ba ne. Wato jiya garin bincike bincike na ina cikin bincike sai na shiga ɗakin mai gida. Ajiye ajiyen da aka yi ina karantawa ina karantawa to sai na gano kaganta wannan takardar.
Allah taimake ka. Ba sai ka karanta masa ba. Kawai ka mai bayani dalla-dalla zai fahimta.
Shikenan. Wannan abin da na gani mai gidanku ya gaji magana amma Allah bai sa ya soke shi ba don shi ma wurin kakansa ne. Mai gidanmu shi ne ya ba mai gidanku gona ya siya. Ina gona na gindin ƙawari. Na gindin ƙawari. To ita shi ne aka duba aka ga ya yi ciniki. Allah bai sa ya sauke nauyi ba ya kwanta ya mutu.
Ya dai ba da rabi.
Kuɗi ko ya ba da rabi.
Bai cika ba. To su da yake masu ƙasa saboda irin wanda suka rubuta ga takarda a rubuce, shi ne na duba na ce to ƙara a gaya maka ka sauke ba dattijan nauyi, ba don komai ba, a lahira aka je tambayan bashi shi kaɗai ya shi wannan dattijo.
Kuma abin da ya rage rabin da zai bayar yanzu in ka kimanta shi da zamanin nan.
Eh.
Dubu mai tanci.
Ka ji ko?
Dubu mai tan.
To shi ne na ce da kai ka zo a zauna a sulhu, a san abin da za a yi, ko a cika maka rabin kuɗin ka ɗaga wa gona, ko kuma kai ka cika kuɗi abin maka gona ka gaji gona.
To hakikanin gaskiya wannan maganar da ka faɗa ban san ta ba a cikin labari na.
Yawwa. Ba su rubuta ba ne sunan gidan.
Yawwa. Tabbas kamar da kace gado ce, to gadon gado ce wannan gona. Babana ya gada a gurin kakansa, babansa, ni ma na gada a gurin babana.
Eh, cika ba.
Amma ni ban san ana bin gidanmu ko da sisin kwabo a cinikin wannan gona ba. Domin da ana bin mahaifina wannan kuɗi to da zai faɗa mana. Sisi ba abin gidanmu, balle a ce ana bin mu.
Kai baka da tarbiyya ashe? Ka ji rashin kunya a gaban
Kai hantsi, ba zancen rashin tarbiyya a gurin wannan yaro. Yaro Allah ya ma albarka.
Amin.
Ya zaman da muka yi da mahaifinsa babu zancen wannan magana, ranka ya daɗe.
To magajin gari.
Allah ya taimake ka.
Na fahimce ka. Bari in tashi kai ka zo ka zauna ka yanke hukuncin. A ba magajin gari.
Haba ranka daɗe, ya zai haka? Ya zai haka?
Ni za ka washe kantaka?
Ranka ya daɗe, ai dan gaskiya ta zo.
Eh.
Sai ka faɗa mutum saboda zaman tare.
Eh, da ka san shari'a ni ban san ta ba. Haka ne mana.
Magajin gari. Daga yau da yawun fada an dakatar da kai sati 3. Kar mu ƙara ganin ka anan.
Shikenan hantsi.
Ka shi. Da yayi burki ko da
Ba komai. Wuce. Tunda dai haka ce.
To kai Tsahiro, cikin wannan abu guda biyu da na zana maka, wanne ka ɗauka?
To,
a zo a kama maganar nan.
Allah ya taimake ka. Duk abin da ka ga ya dace a yi.
Ka ji yaro ɗan albarka.
Albarka yaro.
To Allah ya taimake ka. Markabu. Ba shi baita ya tashi ta.
To alhamdulillahi, duk da cewa ban zo fada da niyyar siyan wani abu ba,
Ai taimaka za ka yi, taimaka za ka yi.
Amma duk da haka na ji kuma na yarda.
Yawwa.
Eh.
Ka ji Kaga masu kuɗi.
Insha Allahu rabbi.
Allah ya taimake ka, ina da magana.
Na'am.
A kuɗin nan ba sai an ƙirga su.
To da ka ta kai, ya ƙara yadda da kai kuma.
A
Haka zai karɓa.
Ka tattara ka miƙa musu. Duniya ta ishi bagaruwa jima. Ku raba a tsakaninku. Za a bar duniya, akwai Allah, za mu je gaban Ubangiji.
Wannan gobe shi za shi.
Kaji Bagaruwa.
Ka shi ƙi.
Ha? Bagaruwa?
Ki shiga ki fito. Ai nan da ke gani in dai zan riƙa samun wannan fara'a taki da wannan farin na idanu, shekara guda zan a ciki anan ina saurara ki.
Barka zan gaya maka. Ba ƙaramin farin ciki nake ba da murna in gaya maka. Ai kisha babban masifa ce.
Na sallame ki, tashi tafi, ba ke da kainuwa ba, to na tumɓuke kainuwar.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, anan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, anan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato, je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya.
Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari.